Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na uku. Miƙewa tsaye, juwa na ɗibarsa. Muryarta ce take amsawa a kunnuwansa na kalamanta na ƙarshe. Fata na Allah ya gafarta min ya sada ni da annabin rahama idan an kashe ni. Hannu ya sa ya toshe kunnuwansa yana girgiza kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta faru ta ƙare, babbar ƙaddara ta faɗa musu. Ya san Fatima ba ta yi masa ƙarya, ba ta taɓa yi masa ba. Amma yau yana da tabbacin abin da ta faɗa ƙarya take yi. Hannu ya sa ya sharce zufa da ke ɗigowa daga sumar kansa. Zuciyarsa na ayyana masa anya kuwa maganar Fatima babu ƙamshin gaskiya a ciki. Fatima ba za ta yi kisan kai ba. Haka kawai sai da dalili. To menene dalilinta da ya sa ta kashe masa ɗan uwa? Wane ne ya sa ta? Fatima ba za ta yi kisan kai haka kawai ba tare da samun taimako ba. Ya yarda da maganarta ita ce ta yi kisan, amma meye ƙwaƙƙwaran dalilinta? Menene silar yin kisan ma wai ma tukunna? Gabansa ne ya tsananta faɗuwa da ya tuna da kalaman Mama Babba. Duk wanda ya kashe min ɗa ba zan taɓa bari a ƙyale shi ba, ba tare da an kashe shi ba. Yadda ya kashe mun ɗa wallahi sai an kashe shi ko ɗan gidan uban wane ne shi. Kabir, kai ne ya dace ka tsaya ka ƙwatar wa ɗan uwanka haƙƙin kashe shi da aka yi. Dole ka sa kaki ka koma fanninka na lauya. Jikinsa ne ya mutu da ya tuna da waɗannan kalaman na Mama Babba. Hakanan ya miƙe ya fito jiki babu ko ƙwari, komawa ofis ɗin DPO ba su yi ba saboda tashin hankalin da yake ciki. Ana kiraye-kirayen sallar magariba ya isa gida, masallacin gidansu ya shiga ya bi su sallah saboda ya tarar za a tada sallah. Bayan ya idar da sallah a masallacin ya daɗe a zaune yana addu'a sannan ya shafa ya fito. Ya doshi hanyar shiga gidansu, ko da ya shiga ɓangaren mai martaba ya nufa. Sai da ya kimanin mintuna 10 sannan ya isa ɓangaren a matuƙar gajiye yake ga faɗuwar gaban da yake ta'addabarsa minti-minti gabansa yake faɗuwa. Iso ya nema aka yi masa izini sannan ya shiga. Lokacin mai martaba yana zaune akan ƙatuwar daddumar da ke falon nasa wanda aka ƙawata sa da kayan adon ɗaki irin na sarauta. Tsugunnawa ya a gaban sarki ya kawo gaisuwa cike da ladabi da kuma girmamawa sannan ya koma gefe ya zauna yana mai tankwashe ƙafarsa. Sarki ya juyo da dubansa ga ɗan nasa ya ce, Kabiru, me ke tafa da kai ne? Ya ake ciki game da kes ɗin mutuwar ɗan uwanka? Ka je wajen jami'an tsaron ne? Eh, Allah ya taimake ka, naji. To masha Allahu, me bincike ya nuna maka? An samu cikakken bayani daga bakin yarinyar ne? Gabansa ne yanke ya faɗi cikin tsananin fargaba ya ce, eh, to har yanzu dai bata yi wani bayani ba game da kisa, amma dai ta ce ita ce ta yi kisan ka. Murmushi sarki ya yi, sannan ya ce, a bincike ta da kyau, ta faɗi gaskiya, amma bana tunanin wanda ya yi kisan kai zai amsa cewa shi ya yi ba tare da wani tunani. A ƙara bincikar ta sosai zuwa ranar Monday kamar yadda suka ce ranar za a miƙa ta zuwa kotu. Cikin tsananin damuwa Yarima ya ce, to za a bincika ranka shi daɗe. Allah ya yi albarka. Yanzu sai ka fara shirye-shiryen gudanar da shari'a ko? Na san iyayenka sun faɗa maka hukuncin da masarauta ta zartar na cewa kai ne za ka tsaya wa ɗan uwanka akan wannan shari'a. Eh ranka ya daɗe, don na san wannan. Tashi ka je, duk abin da ake ciki sai ka sanar da ni. Allah ya bada nasara. Jiki a sanyaye Yarima ya ce, amin ranka ya daɗe, a huta lafiya. Miƙewa ya tamkar wanda babu ƙashi a jikinsa. Haka ya juya yana tafiya mai martaba kallonsa kawai yake yi yana girgiza kai don ba ƙaramin tausaya masa ya yi ba na rashin ɗan uwansa da suke matuƙar ƙaunar juna wanda suka taso tare komai tare suke yi sai dai bambancin wasu abubuwa na halayya. Ɓangarensa ya koma ya zurfafa kansa a cikin tunani. Lallai yana cikin tsaka mai wuya. Menene yake shirin faruwa da shi ne? Rasa ɗan uwansa ko ko rasa yarinyar da yake so? Ya daɗe yana renon soyayyata tun tana ƙanƙanuwa. Shin idan ya tsaya wa ɗan uwansa ya karɓar masa haƙƙinsa, Ya tsaya ne don kashe Fatima ko me hakan yake nufi? Koko zai yi watsi da maganar iyayensa ne ya tsaya wa marainiyar Allah? Wata zuciyar ta ce, kada ka manta, kai ne kai alkawarin tsaya ma Fatima duk halin da za ta tsinci kanta a ciki. Kuma baka da tabbacin kisan da ake zarginta da shi ita ce ta yi shi. Ka yi watsi da maganar tsayawa matacce, ka tsayawa rayayya. Ka tseratar da ita daga halaka ta da za a yi, don tabbas Fatima ba za ta iya yin kisan kai ba. Miƙewa tsaye yana nazarin shawarar da zuciyarsa ke bashi, amma ba zai yanke wa kansa shawara kai tsaye ba, ba tare da ya samu aminansa ya faɗa masa ba. Tunda wannan abin da ya faru, sai yanzu ya tuna da Dr. Ahmad, amininsa da suka taso tare, suka yi makaranta tare. Kallon agogo ya ga ƙarfe 9:30 na dare. Dare bai yi wani sosai ba. Miƙewa ya da sauri ya zura kiɗin motarsa a aljihunsa ya fice. Zaune suke a falo, Yarima yana kora wa Ahmad labarin abin da ke faruwa cikin damuwa da tashin hankali. Shi kansa Ahmad ya firgita da jin wannan al'amari, duk da ya san da mutuwar na Habib ɗin, don har gaisuwa ya je ya musu. Dukansu shiru suka yi a falon na tsawon lokaci, sannan Ahmad ya nisa ya ce, "Friend, ba na so ka saka kanka cikin matsala da ba za ka iya fita ba. Zuciyarka ta riga da ta makance da soyayyar wannan yarinya da ka ɗauki yarda 100% ka bata. Baka da wata masaniya akan wani hali nata na ɓoye, sannan baka da tabbacin tana da gaskiya a wannan al'amarin." Kallonsa kawai Yarima ya yi, sannan ya kau da kansa gefe ya ce, "Friend, wallahi ko kafara ba zan yi ba, na san Fatima ba da gangan ta yi kisan nan ba. Ni abin da nake gani, wane ne ya sa ta kisan nan? Ko kuma ta taka sahun ɓarawo ne ba mu sani ba. Ta ya za ta taka sahun ɓarawo a guest house na gidan sarauta? Kabir, ka rinka yin abubuwa da tunani fa. Yadda aka yi ta shiga gidan shine babban ƙalubale. Shawarata da zan baka shine ka fita al'amarin yarinyar nan da ta taso gidan marayu. Yaran da ke tashi su zama terrorist a ƙasa, ni ina guje maka saka kanka a matsala. Babbar matsalar da za ka fuskanta da iyayenka nake guje maka akan shari'ar ɗan uwanka. Don Allah don Annabi ka cire kanka a cikin wannan masifar da kake ƙoƙarin saka kanka a ciki na yarinyar da ba a san asalinta ba. Ka ɗau son duniya ka ɗora mata." Girgiza kai kawai yayi. Don ya daɗe da sanin Ahmad matsoraci ne, dalilin haka ya sa ya ƙi yin kos ɗin lauya a cewarsa hatsari ne. Ba zan juya wa Fatima baya ba. Ni zan tsaya mata ko da duniya za ta juya mana baya ni da ita. A firgice Ahmad ke yi masa kallon tuhuma da alamar tambaya. Gira ɗaya Kabir ya ɗaga masa ya ce, "Yes, zan tsaya mata. Ko da za a kashe mu tare, zan yi jihadi, zan sadaukar da komai nawa don farin cikin marainiya Allah." Lallai ka samu matsala a ƙwaƙwalwarka, Kabir. Sai ka tanadi amsoshin da za ka bai wa mai martaba da mama babba waɗanda za su gamsar da su. Sannan ka tanadi audugar da za ka toshe kunnenka da ita akan zagin da za ka sha a idanun duniya. Sannan ka tanadi kalaman da za ka faɗa wa alƙali don kare wadda aka kama da kisan kai dumu-dumu da ƙwararan hujjoji suka nuna cewa ita ce ta yi kisan. Sai ka tanadi wa'annan abubuwan, sannan ka tanadi hujjar da za ka kare yarinyar da CCTV kamera ta ɗauke ta lokacin da take kisan. Babu wani tsoro Yarima ya ce, "Kai ne waɗannan abubuwan da ka lissafo za su zame maka barazana, amma ba ni ba. Matuƙar zan kare haƙƙin Allah, ba zan damu ba." Murmushi Ahmad ya ce, "Ka fara bani tausayi, anya baka samu matsala a kwakwalwarka ba kuwa? Sanadiyar wannan mutuwar ta ɗan uwanka kuwa, ni na fara tunanin wallahi kana da matsala a kwakwalwarka." Haushi da takaici ne ya lulluɓe Yarima, ya miƙe a fusace, ya kwashi mukullinsa ya hanyar fita. Ahmad ya bisa da kallo yana girgiza kai har ya fice. Mama babba ce zaune tare da mahaifiyar Kabir a falo bayan sun gama karin kumallo, wanda ɗabi'ar gidan ce da safe tare suke karyawa, kowace mace da 'ya'yanta a waje ɗaya. Ni kam tun jiya, tun da Kabir ya fita da yamma bincike bai dawo ba, har yanzu ban gan shi ba, gashi ko abinci ba na ganin yana sawa a bakinsa tunda ya Habib ya rasu, cewar Afnan, ƙaramar ƙanwarsu gaba ɗaya. Mama babba ce ta ce, "Ni kaina tausayin Kabir nake ji domin yana cikin damuwa na rashin ɗan uwansa. Ko jiya da ya shigo, na ga duk ya bi yara mai yayi duhu tamkar ba shi ba. Ni na sanar masa da abin da muka zartar kuma ya amsa, sannan insha Allah zai tsaya akan shari'an nan tun da gobe za a shiga kotu. Ai yaya Kabir akwai ƙoƙari.
Akwai fasaha, na san duk yadda zai bi ya yi nasara a shari'an nan zai yi. Insha Allah sai an kashe mana yarinyar nan da ta yi kisan nan, muguwa. Ita dai mama ƙarama bata ce komai ba, sai bin su take yi kawai da kallo ba tare da ta samu abin cewa ba. Mama babba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai duk wanda ya kashe Habib sai an kashe shi, ko ɗan gidan uban waye a garin nan." Suna cikin wannan hirar Yarima Kabir ya shigo. Duk abin da suke faɗa tun daga farkon hirarsu ya gama sauraron su tas. Ya zo ne da niyyar faɗa musu ya janye akan shari'ar, su nemi wani lauyan gwamnati ya tsaya akan kes ɗin. Amma sai wata zuciyar ta hane shi da yin haka. Nan da nan ya zartar da wata shawarar da zuciyarsa ta bashi. Nesa kaɗan ya nema ya zauna, sannan duk iyayensa ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su, suka amsa cike da kulawa. Sannan shi ma ƙaninsa da ke gefensa suka gaishe shi ya amsa. Shiru ne ya biyo baya kusan mintuna 10, babu wanda ya ce komai, al'adarsu ce haka na rashin magana. Ko da kuwa dukkansu sun hallara ne a waje guda. Kowa yana ji da irin tasa sarautar. Mama babba ce ta kalli gefen wajen da yake zaune ya tankwashe kafa ya lula cikin duniyar tunani, ita ce ta fargar da shi ta hanyar jeho masa tambaya. "Wani kan Kabir, jiya baka zo ka sanar da ni halin da ake ciki ba, domin na matsi da in ga ƙarshen yarinyar nan wallahi." Dago kansa ya mai da dubansa gare ta, sannan ya dukar da kansa cike da nutsuwa da ladabi ya ce, "Mama, wallahi jiya ban dawo gida da wuri ba ne. Shi yasa ban zo wajenki mun tattauna ba. Ki kwantar da hankalinki, komai na tafiya yadda ya kamata. Insha Allah mu ne za mu yi nasara a wannan tafiyar, domin na tabbatar da wannan yarinyar ba ta da wata hujja da za ta nuna cewar ba ita ta yi kisan ba. Sannan babban hujjar mu shine ta amsa da bakinta cewar ita ce ta yi kisan." Juyawa mama ta yi da sauri ta ce, "Wai ni kan wannan yarinyar 'yar gidan uban waye ita? Waye babanta a ƙasar nan? Me ta taka da ta zo har cikin gidan sarauta ta yi kisan kai kuma ta fita? Lallai za ta ɗanɗana wa kuɗarta, sai ta yi da na sanin zuwanta duniya, ko wane ne ubanta kuwa." Shiru Yarima ya yi ba tare da ya ce komai ba, yana wasa da yatsun hannunsa. Hajiya babba ta nisa ta ƙara da cewa, "An samu labarin iyayenta ne? Waye babanta? Lauyoyi nawa suka ɗauka?" Har yanzu ba a samu labarin iyayenta ba, don har yanzu babu wanda ya zo police station ɗin akan maganar. Girgiza kai kawai ta ce, "Waye sani ma ko karuwa ce?" Da sauri Yarima ya ɗago kai ya kalle ta, domin kalmar ta daki zuciyarsa. Nan da nan ya ji ransa ya bala'in ɓaci. Fatimansa ake jifa da kalmar karuwanci? Kallon yadda ya ɗago kai mama ta yi ta ce, "Eh, babu mamaki ko karuwarsa ce, don za a iya haɗa baki a yi komai da su, za su iya sai da ransu saboda neman suna. Babu ko tantama kuɗi aka bata, aka haɗa baki da ita don a kashe shi. To wallahi yadda ta kashe shi ita ma sai an kashe ta, karuwar banza kawai." Zumbur Yarima ya miƙe, idanuwansa jajir, zuciyarsa na tsananin harbawa da sauri da sauri. Ba zai iya jure sauraron waɗannan miyagun kalaman da ke fitowa daga bakinta tana jifan Fatima da shi ba, domin Fatima sa baiwar Allah ce, kuma mutuniyar kirki ce. "Mama, bari in je, akwai binciken da nake so in ci gaba da yi, domin kin san gobe za a miƙa takardar tuhuma kotu. Jibi kuma za mu shiga kotu, ba ni da sauran lokacin da zan tsaya, ya kamata in je in shirya komai." Jinjina kai mama babba ta yi cike da gamsuwa da kalaman Yarima, ta ce, "Allah ya bada nasara, Kabiru." "Amin mama." Ya juya da sauri ya fice daga falon, yana tafe yana sakawa da warwara yadda zai bullo wannan matsalar. Anya ba tunanin da ya bullo masa ɗazun zai yi amfani da shi ba kuwa? Ina zai samu Barista Abdul da matarsa Barista Hawwa'u? Tabbas su ya kamata ya nema, domin su ne kawai za su iya share masa kukansa. Su ne za su iya rufa masa asiri su tsaya wa Fatima ba tare da kowa ya sani ba. Jikinsa har rawa yake yi, ya ci wayarsa ya zauna cikin mota, ya shiga scrolling contact ɗin shi a hankali. Hankalinsa a matuƙar tashe yake neman lambar barista. Idanuwansa ya rufe, ya duba contact ɗin ya fi so 20, bai ga contact ɗin ba. Sai da ya fidda ransa da gani ɗin, sannan ya ga Barista A. Ya masa saving da shi, nan da nan ya dialing, cikin sa'a kuwa ta shiga. Daga can ɓangaren aka ɗauka, "Ranka ya daɗe Barista Kabir. Allah ya ja kwana, dama kana duniya?" Cike da barkwanci ya magana. Ɗan murmushin gefen kumatu Yarima ya, wanda hakan bai hana dimples ɗinsa fitowa ba. Ya ce cike da ƙasaita, Ban son shakiyanci. Dariya sosai Barista Abdul ya ce, ba dai ka kira ni ne ka faɗa min aurenka ba, don na san in ba aure za ka yi ba, ba za ka neme ni ba barista. Don rabona da kai tun shari'ar da muka gabatar last 2 years ago da muka nema agajin fasihin barista. Cikin ƙosawa da maganar Yarima ya ce, yanzu duk mu ajiye wannan maganar a gefe. Na kira ka ne saboda wata muhimmiyar buƙata da ta taso min wadda na san insha Allahu babu wanda zan tunkara da maganar nan ya tsaya min idan ba kai ba. Ɗan nutsuwa Barista Abdul ya ce, to Allah ya sa dai lafiya. Me ya faru ranka shi daɗe? Ajiyar zuciya Yarima ya ce, yaushe zan same ka a gida kai da madam? Ranka ya daɗe, ba ma gari gaskiya. Sai daga ban Yarima yanke ya faɗi jin kalmar ba sa gari. Amma yau insha Allahu za mu biyo jirgin ƙarfe 4 ni da madam za mu dawo gari. Zuwa bayan isha za ka iya zuwa mu tattauna matsalar. Wata sassanyar ajiyar zuciya Yarima ya sauke tare da hurar da iskar bakinsa ya ce, alhamdulillah, Allah ya kai mu. Amin ya Allah. Suka yi sallama da juna. Motar ya tada da sauri ya tada ƙura ya fice daga gidan a guje. Gidan amininsa Ahmad ya nufa, ya tarar da shi yana shirin fita aiki. Ya shirya tsaf cikin shigarsa ta sut, hannunsa ɗauke da rigarsa ta likitoci fara da ita. Yana ta sauri. Yarima ya shiga, a a a, ina shirin fita kuma sai ga aka. Eh wallahi. Kujera ya nema ya zauna, ya dafe kansa ba tare da ya ce da doctor komai ba. Doctor ne cikin tsokana ya ce, kai fa muskili ne, a yi ta magana kana jin mutane. Ga sarautar da kake fama da ita, ita ma ta taru ta yi maka yawa. Ɗan tsaki Yarima ya ce, na samu mafita. Shi ma Ahmad da sauri ya nemi waje ya zauna, yana fuskantar Yarima ya ce, ka samo mafita fa kace. Dago nan ne idanunsa ya sauke akan Dr. Ahmad sana ya fara magana cike da ƙasaita, fuskarsa ɗaure tamkar bai taɓa murmushi ba, ya ce, na janye akan tsayawa Fatima shari'a. Na kira Barista Abdul ɗazun zan ɗora su su biyu akan shari'a shi da matarsa Barista Hauwa'u. Na san insha Allahu za su tsaya mata kuma za su yi abin da ya dace cikin nasara. Ta yaya za su yi nasara akan shari'ar kisan kai? Shari'ar da duniya ta shaida cewar ita ce ta yi kisa. Kaga Kabiru, wallahi ka farka daga dogon tunanin da ka faɗa. Wannan abin da ka ɗauko ba mai ɓullewa ba ne. Duk wannan ba abubuwan damuwa ba ne. Ina da tabbacin Barista Hawwa'u matar Abdul ta iya shari'a, ta san kan komai. Sannan mace ce, duk yadda za a yi ta binkici Fatima za ta bi ta binkito ta domin ta samo cikakkiyar hujja. Girgiza kai kawai Ahmad ya ce, to shikenan, Allah ya bawa mai rabo sa'a, sannan ka kiyaye kada asirinka ya tono, dan idan asirinka ya tono to ka san sauran kuma me zai biyo baya daga masarautarku. Murmushi kawai Yarima ya kwantar da kansa jikin kujera ya ce, kai dai je ka aikinka, kawai ka bar ni a nan, ina so in yi nazari akan abin da zai faru gaba. Ɗage kafaɗarsa yayi ya juya ya ce, sai na dawo. Okay kawai Yarima ya ce da shi tare da rintsi idanunsa ya faɗa duniyar tunanin Fatima zarinsa. Babban bala'i yana shirin tunkarowa. Ko kin san Fatima tana hannu? Sannan ta tabbatarwa da hukuma cewa ita ce ta yi kisan kan nan? Dafe ƙirji Hajiya ta yi haɗe da kiɗimewa. Ta ce, tabbas dole in bar garin nan, domin kuwa ka san yadda aka yi Fatima ta bar gidan nan? Yanzu ana shiga kotu za a buƙaci Fatima ta faɗi ita wace ce, cewa za ta yi ita 'yar gidan marayu ce. Kaga kuwa dole a nemo mu, don dole a kira mu, mu ne muka sudi kuma mu ne muka haifar da duk abin da ya faru tunda mu ne shugabannin gidan nan. Tagumi Haruna ya shiga girgiza kai, lallai muna cikin babban bala'i. Amma shawarar da zan baki ita ce kada mu kuskura mu gudu Hajiya. Zumbur Hajiya ta miƙe tana kaɗa kai cike da masifa ta ce, me kake nufi da kar mu gudu Haruna? Kada mu gudu mu tsaya kenan a kashe mu? Mu tsaya Fatima ta tona mana asiri ta faɗa wa duniya abin da muke aikatawa a gidan marayu? Hukuncin da za a yanke mata mu a yanke mana kenan? To kaga, idan za ka je ka bar jirana, kowa ya ta kansa, don wallahi ba zan tsaya a zo a kashe ni ba. Girgiza kai Haruna ya tare da ƙasa da murya ya ce, Hajiya, kwantar da hankalinki ki ji, ina so ki yi tunani, ki yi aiki da hankalinki. Idan muka gudu aka tsare Fatima ta faɗi gaskiya, to tabbas komai daren daɗewa sai an kama mu wallahi. Hotonmu za a yi ta yawo da shi a faɗin jihar nan, domin kamar mun yi faɗa da gwamnati ne. Sannan kada ki manta yaron da ta kashe jinin sarauta ne, za a ɗauki mummunan mataki ne a kanmu. Abu ɗaya ne idan Fatima ta tona mana asiri mu ce mu ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba, Duk ma'aikatan gidan nan za mu bi mu rufe musu baki, sannan kin san ko sauran yara ba kowa ya san Fatima ba, saboda ba ta shiga harkar jama'a. Sannan abu na gaba, ƙawarta za mu ɓoye Bilkisu, shikenan mun rufa wa kanmu asiri kuma magana ta ƙare. Tun da Haruna ya fara bayani hankalin Hajiya ya fara kwanciya, tabbas ya kawo shawara, haka za a yi. Neman waje ta yi ta zauna ta ce, tabbas maganar da ka yi akan hanya take, idan ba haka ba to wallahi za a yi walƙiya. Asirinmu kuma zai tono. Asirin kowa zai fallasa duniya ta gani. Haka za a yi. Nan suka ci gaba da ƙulle-ƙullensu inda suke zama bayan kicin suka gama tufka da warwararsu. Bilkisu, ya kamata ke daina ta da hankalinki akan batan Fatima, domin Fatima ta tafi da wuya mu ganta. Tunda aka fita da su zana jarabawa JAMB aka gama ba a san inda ta yi ba. Sun yi neman har sun gaji. Fuskar ta jike da hawaye ta sa tsumman zaninta ta share hawayenta ta maida dubanta gare ta ta ce, Maryam kenan. A cewar Sajiya ba, amma su sun san inda take. Ko ma menene ya samu Fatima su ne sanadi. Allah ya saka mata, sannan Allah ya kawo ƙarshen wannan masifar da ke faruwa. Allah ya kawo sanadin da za a yi walƙiya, halin kowa ya bayyana, asirin kowa ya tono. Allah ya mana sakayya saboda mu ma ba a sa ranmu ƙaddarar mu ta faɗo a zaman gidan marayu ba. Kuka sosai Bilkisu take yi tana jin raɗaɗin rashin aminiyarta ‘yar uwarta Fatima. Ba tare da Maryam ta fahimci komai ba a kalaman Bilkisu ta ci gaba da lallashinta tana ba ta haƙuri akan ta cire Fatima a zuciyarta kawai ta bi ta da addu'a alkhairi. Zaune yake bayan sallar isha'i babban falon gidan Barista Abdul. Baka jin ƙarar komai sai ƙarar fanka sai kuma bayanin da Yarima yake kora wa barista da matarsa har ya gama. Tabbas sun jinjina wa al'amarin kuma jikinsu duk ya yi sanyi da jin labarin da abin ya faru akan 'yar gidan marayu ne. Barista Hauwa ce ta lula duniyar tunani, tabbas wannan al'amarin akwai rikitarwa. Tana jin ƙarfin gwiwa akan wannan shari'ar ko da yarinyar ta aikata kisa. Sannan wannan shari'ar tamkar jihadi ce, fatanta Allah Ubangiji ya ba su sa'a kuma za ta tsaya wa Fatima gwargwadon iyawarta. Barista Abdul ne ya ajiyar zuciya ya ce, ka kwantar da hankalinka, barista, ni da madam insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen shari'ar nan. Za mu tsaya bakin rai bakin fama wajen ganin an tabbatar da adalci. Babu wata alfarma da za ka nema a wajenmu wadda ba za ka same ta ba barista. So ka kwantar da hankalinka insha Allah komai zai yi daidai. Gyara zama barista Hauwa ta yi, matar Abdul ta ce, barista ka yi addu'a kawai. Amma insha Allahu ko da Fatima ita ta yi kisan nan, za mu samu hanyar da za ta kuɓuta da yardar Ubangiji. Insha Allahu gobe ni da oga za mu je kotu mu kai takardunmu, mu shigar da sunayenmu a matsayin waɗanda za su tsaya wa Fatima a shari'ar da za a gabatar. Jinjina kai Yarima ya cike da jin daɗi ya ce, Allah ya saka muku da mafi girman alkhairi. Amin suka haɗa baki dukkansu sannan barista Abdul ya kalli matarsa ya ce, gobe idan mun bar kotu za mu je police station, ke ce za ki zanta da Fatima cikin hikima da wayo, ina so ki yi amfani da kwakwalwarki da fasahar da Allah Ta'ala ya baki wajen yin tambayoyi da ita. Jinjina kai Hauwa ta yi ta ce, insha Allah ba a samu matsala ba barista. Allah amin suka haɗa baki ga baki ɗayansu suka faɗi hakan sannan suka ci gaba da tattaunawa. Washe gari barista Abdul da madan ɗinsa suka je kotun da aka kai takardar ƙarar. Yarima ya yi musu text message ya sanar da su shi ma yana wajen. Ai kuwa ba su ɓata lokaci ba suka je suka gabatarwa da kotu abin da ya kawo su. Kowa da ke wajen kallon su yake yi a matsayinsu na masu tsayawa wadda ake tuhuma a da laifin kisan kai. Nan aka rattaba sunayensu tare da sanar musu gobe za a gudanar da shari'a ƙarfe 10 zama da farko. Yarima tamkar bai san su ba haka ya acting sannan ya miƙa wa barista hannu suka gaisa. Suka wuce suka bar kotun, shi ma Yarima yana barin wajen gida ya nufa. Babban falon sarki ya tarar da iyayen nasa duk a tsugunne har ƙasa ya kwashi gaisuwa sannan ya gabatarwa da mai martaba da iyayen nasa abin da ya wakana. Mama babba Allah Allah take yi ta yi magana, jikinta har rawa yake wajen tambayar Kabir, yaya an samu wata matsayar akan yarinyar kuwa? Ba tare da wata shakka ba Yarima ya ce, eh an samu mama, mata da miji ne masu biyu za su tsaya mata. Jikinta na tsuma ta ce, what? Kana nufin yanzu da lauyoyi biyu za ka fafata a kotu? Jinjina kai Yarima ya sai a sannan mai martaba ya ce, ai yaron naki gwarzo ne a wannan fannin.
So ki kwantar da hankalinki, ba za a taɓa samun matsala ba. Jinjina kai Yarima ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe, fatan ka zai tabbata." Ita dai mama babba bata ce komai ba, sai ruɗani da ta shiga da tsananin tunanin yadda za a yi a tsayawa mai laifi bayan an tabbatar da cewar ita ce da giza. Ko ya hakan zai kasance? Wadda aka fito da Fatima don ta gana da barista Hauwa, da ta fito ta yi mamakin ganin kyakkyawar mace fara tas da ita, ba za ta wuce shekaru 26 ba a duniya. Fatima ta sha jinin jikinta da ta fito, cike da fargaba take, sai dai ganin matar na yi mata ɗan murmushi ya sa ta ɗan samu relief. Duk da ba wai ta kwantar da hankalinta ba ne, tsayawa ta yi ƙiƙam a kanta tana ƙare mata kallo. Murmushi barista Hauwa ta yi, ta nuna mata gefenta ta ce, "Zauna mana Fatima." Samun kanta ta yi da kasa yi mata musu, ta zauna ɗerere. "Sunana barista Hauwa Mu'azu Amir. Ni ce lauyan da zan tsaya miki a shari'a, ni da mijina barista Abdul. Amma shi yana waje, shi ya turo ni wajenki don in zanta da ke akan abin da ake miki ƙazafi da shi, ake kuma zargin ki a kai, wato kisan kai. Shin menene gaskiyar lamarin ki?" Already Hauwa ta seta recorder ɗinta wadda za ta tabbatarwa da barista Yarima ya saurara. Girgiza kai Fatima ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Ni ce na kashe shi, ba ƙazafi aka yi mini ba, ni ce da kaina na kashe shi." Gyara zama barista ta yi ta ce, "Haba ƙanwata Fatima, ba na so ki rinka ƙirƙiro wa kanki laifi, kina ɗora wa kanki, ko da ke ce kika yi kisan nan, bai kamata ki rinka amsawa kanki tsaye cewar ke kika yi kisan ba. Shin kina so a kashe ki ne? Hukuncin ki fa kisa ne." Jiyar da kai Fatima ta yi, nan da nan hawaye ya shiga zarya idanuwanta ta ce, "Dama kun fitar da hannunku daga wannan shari'ar, kun miƙa ni ga hukuma a kashe ni kawai a matsayina na mai laifi. Sannan ko da an kashe ni, ba ni da wani amfani a wannan duniyar dama. Ni ba kowa ba ce face marainiyar da aka tsince ni a bakin kwata, wadda ba ta da wani gata a cikin wannan duniya. To me kike tsammani dan an kashe ni? Wane ne zai ci zafin mutuwata?" Kalamanta sun taɓa zuciyar barista Hauwa. Nan da nan jikinta ya sanyi ta ce, "Fatima, ki daure ki faɗa min yadda aka yi kika yi kisan nan, da dalilin da ya sa kika yi kisan nan. Ni na yi miki alkawarin kuɓuta. Sannan ni da mijina za mu zame miki gata kuma bigiran da za ki dafa har ki fita daga cikin wannan masifar da kike ciki." Girgiza kai Fatima ta yi ta ce, "Na gode da karamci da ƙaunar da kuka nuna min. Na san duk ƙaunar da kuke mun bata kai ga wadda mutum ɗaya yake mun ba a wannan duniya. Shi ma haƙuri zai yi ya bari a kashe ni." Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. "Ki shiru Fatima, ki daure ki sanar da ni dalilin da yasa kika yi kisan kan nan. Idan wani ne ya saka ki yi kisan nan, kar ki ɓoye mun, ki sanar da ni." "Babu wanda ya sa ni, ni ce kawai na yi kisan kan nan. Ba ni da sauran amsar da zan baki." Duk yadda barista Hauwa ta yi akan Fatima ta sanar mata yadda abin ya faru, ta ƙi yin hakan. Amma abin ya ci tura. Sai kuka kawai da Fatima take rerawa. Hakanan lokacin da aka ba su ya tafi a banza, barista tana ji tana gani haka aka tasa ƙeyar Fatima aka wuce da ita zuwa inda aka ɗauko ta. Jiki a sanyaye ta fito ta samu mijinta a mota, ya ja motar suka tafi. Anya take sanar da shi yadda suka yi da Fatima. Waya ya sa ya kira Yarima ya sanar da shi yadda barista suka yi da Fatima. Hankalinsa a matuƙar tashi ya ce masa, "Gani nan zuwa barista." Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.